Uku ne shine dalilin wannan peacekeeping da muke yi, wato zanga-zanga ta zaman lafiya da muke yi. Wannan ɗinmu na farko, ƙudurinmu na farko shine hukuma ta fito cikin media ta faɗa wa duniya cewa wannan mutumi da aka kashe innocent mutum ne, ba ruwan shi, yana ɗaya daga cikin wanda suke haskaka wannan unguwa a cikin harkar wasanni. Legend ne a unguwar.
Amma ba kwa kallon cewar kila wani bincike suka zo yi kuma hakan ta faru?
Wai
A'a, bincike ba maganar bincike ba ne ba, magana ne na yankewar zaman rashin lafiya, rashin zaman lafiya na ɗan wani lokaci wanda misali ake yi na yara irin na daba ko na wani abu makamancin abu. Ba magana ba ce ba da ake yi wai na fashi ko na wani abu.
Gaskiya ne.
Shi wannan bawan Allah da aka kashe a ƙofar majalisar su inda yake zama wajen Malam Usmanu mai aski aka zo aka yana suna hira aka zo aka samu aka yi wannan aika-aika da aka.
Ya sunansa shi wanda aka kashe?
Sunansa Salisu Leya.
To yaya, yana da aure ne?
Ɗan ƙwallo ne ko kwa?
Yana da aure haddada. Yana da aure haddada.
Kamar kimanin mutum nawa aka jiskata a wannan al'amari?
An samu mutum uku wanda duk ƴan uwanmu ne kuma ƴan ba ruwanmu ne, kuma a wajensu suke, a wajen sana'arsu, babu abin da suka yi, babu wani laifi da suka yi.
Amma ba kwa zargin akwai ɓata gari a yankin ne shi yasa suka kawo su mami?
Gaskiya ba mu da ɓata gari, don a Kano zan iya ce maka Kurna a area nan tamu tana ɗaya daga cikin inda muka fi kowa zaman lafiya. Don ko kafiyu ake yi a nan unguwar zaka ga cewa misali zaka ga muna gudanar da harkokinmu, ko kafiyu aka sa a cikin gari.
To amma yanzu gashi kun tsare hanya kun ce ba shiga ba fita ta wannan hanya.
Amma wannan yawwa, abu dalilin da ya sa muka ɗaga hanya, in ka fuskanta da ka taho ai zaka ga babu rigima, babu taya muka kunna ko wani cin mutuncin wani, ba ruwan shi, mutum ne mai son zaman lafiya. Na biyu, wannan wanda ya aikata wannan abu a fito da shi a hukunta shi, duniya ta gan shi. Na uku, bawan Allah nan muna bin diyar shi, dole sai an fito da ƴan uwanmu da jinin ƴan uwanmu saura da aka harbe su. Wannan shine ƙudurinmu, kuma wannan idan za mu kai shekara ɗaya a nan muna nan, wannan shine ƙudurinmu.
Amma kun kai ƙorafinku ga shalkwatar hukumar 'yan sandan kawo yanzu?
Mun kai a hukumance tun jiya muka kai, sun yi shakulatin ɓangaro ne da abubuwan da muka kai musu, wanda yanzu maganar da nake maka cikin wayannan bawoyin Allah da suka wuce wanda aka harba sun je sun yi requesting akan cewa a haɗa su da hukuma, cewa a yi musu aiki, a cire musu bullets ɗin da yake jikinsu.
Me suka ce muku?
Har yanzu mun kasa samun wani reply daga gare su har kawo yanzu maganar da nake maka.
A kawo yanzu? Har yanzu ba a yi musu treatment ba?
Maganar da nake maka, har yanzu bullet ne a jikinsu, wanda akwai abu a likitance, akwai da abin da ake kira da golden hours, wato idan dai harshashi ya wuce awa 8 a jikin mutum, infection tana iya shiga har a samu rashin, har a samu wani abin na.
A ƙarshe yanzu me kiran ku ga mahukuntan Najeriya?
Mu mahukuntan Najeriya a mana adalci, sannan wannan ƙudure-ƙuduren namu guda uku da muke buƙata a amsa mana su, kuma ba za mu saki hanyar Kurna ba. Wannan hanya ce wadda za ta kai ka har Nijar, hanya ce da za ta kai ka har Nijar, don haka hammali ma hammali. So don haka muna kira da hukuma ta zo ta bi mana haƙƙinmu, kuma sannan muna kira da abin nan hukuma, Inspector General da Commissioner of Police su zo a bibi wannan al'amari, wannan mutumi da ya yi wannan abu a bi shi a hukunta shi, kowa ya gani, duniya ta gani, saboda ya zama izina da sauran ma'aikata ɓata gari.